الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا والدينا أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallo na gabas da yamma, kudu da arewa a wannan gidan TV namu Al-Irshad, shiriya daga Allah, ina muku sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna karanta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu samu hoton rayuwa, kyakkyawar rayuwa ta gaskiya, ta amana, ta addini, ta neman yardan Allah da kuma bin manzon Allah da kuma neman gidan lahira. Gashi mun zo matarsa Ummu Habiba, ana kiranta Ramlatu, ita kuma 'yar sarkin Makka ne, 'yar sarkin Abu Sufyan. Tana gidan mulki, tana gidan ɗaukaka da girma. Ta karɓi shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ta zaɓi Allah, ta zaɓi manzon Allah, ta zaɓi aljanna. Ta bar gida, babanta yana son ta fiye da yadda, kamar yadda uba yake son yarsa ko yake son ɗansa, amma ta karɓi manzon Allah, ta karɓi imani, kuma babanta ya matsa mata, ƙarshe ta shiga cikin 'yan hijira zuwa Habasha. Ta yi hijira tare da masu hijira, ta koma Habasha. Da haka aslamat sayyidati Ramla ma'a zawjiha Abdullahi ibn Jahsh. Sunan mijinta Abdullahi ibn Jahsh, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙabilun Makka, manya-manyan mutane a cikin Makka. Jahash, za ka ji wani ibn Jahash, Zainab binti Jahsh, wani wani. To duk ƙabilunsu sun karɓi musulunci, sun tafi, to sun yi hijira. Kana minas sabiqina al-awwalina ila al-islam. Da ita da mijinta wannan wanda ake kira Abdullahi bin Jahshin suna daga cikin mutanen farko, awwal mu'azzibina fil islam. Suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzon Allah, duk da gidan sarki ne, gidan sarauta, ya ta mai mulki ce, amma ta bar mulkin, ta bar gidan mulkin, ta bar ubanta, ta bar ma'aifiyarta, ta bar danginta, ta zaɓi dangi 'yan uwanta musulmi, suka yi hijira zuwa Habasha. Suka tafi can. Bayan sun tafi can ɗin nan, Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara zamansu a can gwargwadon zama. Abin da ya faru, shi mijin ƙarshe sai ya koma Yahudanci, Allah tsare mu, ya yi ridda. Bayan ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya auri ita wannan sayyida, don Allah ya mata baiwa da shiga cikin Ummul Muminin, ta shiga ahlu baitin Rasul. Sai bayan rasuwan mijinta da muka ce Abdullahi bin Jahsh ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Kuma wani abun sha'awa, Najashi sarkin Habasha shi ya biya sadakin auren, ya ba da dinare 400. A duk matansa ba matar da ta yi tsada ko sadakin ta yi yawa kamar ita Sayyida Ummu Habiba, sunanta Ramlatu. Allah yarda da ita, ƙara mata yadda, binti Abi Sufyan. Kunji Abi Sufyan shine shugaban Makka. Yar Abi Sufyan ga ta a cikin hijira, waɗanda suka tafi domin gudu da addininsu da imaninsu, gashi ta tafi. Mijinta ya ridda ya koma Yahudi, yayyayi da ita, ta ce wallahi ta zaɓi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ya rasu, suka rabu kafin ma ya rasu. Ta ce wallahi ba za ta zauna ba, ta zaɓi musulunci, ta zaɓi Allah. Shi da yake ya je ƙasar Yahudu, Sai rayuwarsu sai ta ba shi sha'awa, sai ya bar musulunci. Amma ita ba ta yadda ba, tana nan akan musuluncinta, ta rabu da shi, aka raba auren. Wani ruwa ya kace ya mutu a can a Yahudi. Ita kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya mata. Duk auren Annabi zaka ga na tausayi ne. Shekaranta 40 ita ma ya aure ta lokacin da aka ɗaura auren, kaga ba yarinya ba ne. Saudatu mun faɗa shekaranta 50 da nawa da biyar. To duk auren da manzon Allah ya yi ne domin kare mutunci, tunda ita 'yar sarki ne, ta kuma bar gidansu, ga mijinta ya rasu, ga shi kuma can gari ne na bakunci, ina za ta koma? Shin za ta dawo wajen babanta Abi Sufyanu kafiri, ita kuma mumina? Ba zai ba. To can kuma ba ta da kowa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aika wa Najashi, ya ce ka aura mun ita wannan ainihin mata da mijinta ya rasu. Najashi ya ce to fasadaquha alayya, ni zan ba da sadakin. Kun ji sadaki mai yawa ya ɗauka ya bayar, dinare wuri na gugan wuri 400, dinare ɗari nawa? 400 kenan. Shine sadakin Ummu Habiba. Don haka cikin matansa ita sadakinta aksar sadaquha. Don haka Allah ya yi wa wannan aure albarka kuma ya yi masa. Bayan haka Najashi ya shirya walima, ya ce sunnan annabawa ne, annabawa idan suka yi aure suna walima ne. Ya shirya abinci, ya gayyaci ainihin sahabbai, ya gayyaci mutane, aka yi walima isasshiya. Ya ce ku zo ku zo na mu ci, domin annabawa idan suka yi aure to suna walima. To kun ji, mu ma mu bi sunnatul anbiya. Idan Allah ya baka mace, ka yi ƙoƙari ka yi walima. Shi ma annabi an ka bi auren za ka ga wance an yi walimanta da kaza, wance an yi walimanta da kaza. Don haka ya ku yan uwa, wannan mata aka ɗaura aure tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana son ta. An ce wanda ya kawo albishi da dokin da ya zo da kuma ainihin ko raƙumin ne da ya zo da kayan shimfiɗan da komi, sai ta ce na baka tukwici na wannan albishiri da manzon Allah ya ce zai aure ni. Ta shiga babban gida, Allah ya ƙara mata girma, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Tana daga cikin kuma manya-manyan, kamar yadda muka faɗa, 'yar sarki ce, kuma 'yar sarki Abi Sufyan. Lokacin da ainihin shi Abi Sufyan ya suka saba alkawari, su Bani Nadir Yahud mun gaya muku sun saba alkawari a can baya. Haka su ma Qurayshawa sun taimaki waɗansu ƙabila akan yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi sulhu na Hudaybiya suka samu matsala. To shine ya taho har Madina, shi Abu Sufyan sarkin Makka, domin yana da ya tare da manzon Allah. Shi yasa ake so idan ka ba da naka, to zuriyarka, zuriyar wa'ancan sun zama naka, ka zama ɗan gida. Yanzu idan ka auri Bayarbiya, to duk Yarabawa sun zama yan uwanka. Ana taɓa Yarba sai ka ji an taɓa ka. In ka auri ba Fulatana, ana taɓa Fulani sai ka ji an taɓa ka. In ka auri ba Barbariya, ana taɓa bare bari, to an taɓa ka. Don haka yan uwantaka sai aka hana ka auri yan uwanka, ka fita ka auri wasu daban, ba ƙabilanka ba, addinin ku ɗaya. Kaga addini ɗaya kuma dangantaka na aure na zumunci ya daɗa ɗauruwa. Ummatukum ummatun wahida, dukanmu kowane yare Allah ya yi mu, khalaqnakum min zakarin wa unsa. Kunga daga mutum ɗaya da uwa ɗaya, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Abuna Adamu wa ummuna Hawwa, baban mu Adamu kuma ma'aifiyar mu ita ce Hawwa'u. To kun ga wannan kissa, lokacin da Abu Sufyanu ya je, tun da yana da ya a gidan manzon Allah, kawai sai ya nufi ɗakinta. Da ya tafi nafinta domin mene? Ya je ne ta roƙa masa manzon Allah wannan alkawari da suka warware a dawo sun tuba. Sai shiga wajen Hafsa, sai shiga wajen ainihin Ummu Habiba, Ramlatu yar Abi Sufyan. Abu Sufyan da kansa sarkin Makka ya zo domin sulhu, sai ya bi ta wajen yarsa domin a samu hanya ganin manzon Allah sallallahu alaihi. Sai shiga, da ya shiga, yana shiga shi kenan, ya kamata ta shirya masa wajen zama, ya kamata ta yi marhaban lale. Sai ya doshi inda annabi yake zama a shimfiɗan annabi. Nan da nan Ummuna Ramla sai ta yi sauri sai ta naɗe wannan shimfiɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta bashi mamaki, ta ce babanki fa sarkin Maka Abu Sufyan. Ta ce to ai kai mushrikun najisun, ai kai baka musulunta ba.
Wannan kuma shimfiɗan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na barka ka najasa ya zauna akan shimfiɗan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata, ku duba zaɓen Allah da manzon Allah akan babanta. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasuluhu walau kanu aba'ahum. Ba za ka samu waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzan Allah, suna zaɓen waɗanda ba addininsu ɗaya ba su fifita su akan waɗanda suke addininsu ɗaya. Ku duba dai misali da Ummuna Ramla, Ummu Habiba, yadda ta ba da misali, har shi ma ya mamaki. Ya Ramla, ya ke yata, yanzu ni shimfiɗan nan ban kai na zauna ba, wato shimfiɗa kika zaɓa a kaina? Ya ce eh, wannan shimfiɗan manzon Allah mai daraja mai girma, don haka sai in ka musulunta tukunna. To ya ku yan uwa, wannan mata imani ya zauna. Matan Annabi dukansu haka suke, akan imani, akan son Allah da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna jawo hankalin matanmu su ma kada su yadda ta hanyar su a saba addini. Su tsare, ku zaɓi wanda Allah ya yarda da shi akan wanda Allah bai yarda da shi ba. Allah ka samu zama haka, ka ba mu imani irin wannan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.